بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. اللهم فصل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتفى أثرهم بإحسان إلى يوم الدين. وانا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah Maɗaukaki da ya sake haɗa mu a wannan zama na 17, kuma wannan yini yammacin Litinin 20 ne ko? Da nawa? Na 20 daidai ga watan Jumada Al'ula a shekara ta 1442 na hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam, da kuma shine 4 ga watan 1 a shekara ta 2021 a lissafin da ake kira miladiya. A kamar da na ambata, wannan shine zamanmu na 17 a tattaunawa da muke yi dangane da sunna da muhimmancinta da wajibcin binta da kuma masu kyamarta da tarihinsu da irin aƙidunsu da kuma irin martani da malamai suka mayar akan wannan aƙidu nasu. Muna fata za a yi haƙuri da yadda abin ya ɗauko, kamar a gama shi a zama ɗaya, biyu, uku, sai buɗaɗa yake yana buɗaɗa, ba don komai ba sai saboda ganin muhimmancin waɗannan ƙungiyoyi, tunda mun tsokano magana a kansu, to ya kamata a san su a kan haƙiƙaninsu da irin tunaninsu da kuma dalilin da ya sa muke magana a kansu. Dama shine alaƙarsu da sunnar Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Kamar da malaman aƙida sukan ce, wasu daga cikin ra'ayoyi faɗarsu da tasawurinsu kawai a suranta maka su ka fahimci yadda ra'ayin ma yake ya ishe ka wajen mai da raddi a kansa. Wani ba sai ka tsaya ka kawo dalilai na mai da raddi a kansa ba, daga ka fahimci yadda ra'ayinki ka san barna ce. Musamman waɗannan irin ƙungiyoyin da mutane sukan saki jiki da su, su ɗauka ai ra'ayi ne, shi ma kowa na da ra'ayinsa, kuma babu laifi idan an saba a ra'ayi, tun da dai duk a cikin musulunci ake. To in kana jin irin waɗannan ra'ayoyin, za ka san yadda za ka canza wannan fahimtar taka cewa ba komai ne musuluncin zai iya ƙunsarsa ba. Akwai ra'ayoyin da dole ba su da mahalli a cikin musulunci, hakanan wasu masu ra'ayoyin dole su ma ba za su samu mahalli a cikin musulunci ba, sai dai da yake abin da ya shafi hukunci akan mutane ayyanannu yana da ka'idarsa, ba haka kawai ake ba. Idan mutum ya aikata abin da ke kafirci ne, to malamai ne suke kafirta shi, ba haka kawai ba. Amma dai mu san kowaye mutum, irin ra'ayin da ya rayu a kansa da kuma matsayin malamai dangane da wannan ra'ayin, wannan yana daga cikin abin da yake zai taimaka mana wajen fahimtar addinin mu yadda ya kamata. Muna tattauna akan Mu'tazilawa da kuma rijalinsu, wato fitattun mutanen da suka kafa ra'ayin da ake kira mu'tazilanci. Ba don komai muka tsawaita a wannan ba saboda madarasar Mu'tazila ita ce madarasa wadda yake tasirinta ya fi na sauran ƙungiyoyi dangane da ƙyamar sunnar Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ba wai ƙyamarta a matsayinta na ƙin sunnar da ƙin manzon Allah ba, a'a, nuna rashin muhimmancin wahayi gaba ɗaya, sawa'un ƙur'ani ne ko sunna, dangane da matsaloli na aƙida musamman, tunda su malamai ne na ɓangaren ilmul kalam, abinda suka sa a gaba shine tattaunawa ta aƙida bisa hankali a ajiye nassoshi. To in ka ji wannan zai fahimtar da kai Haɗarin da irin waɗannan ƙungiyoyi suke yaɗawa a tsakanin mutane, musamman kuma in mun lura da yadda a zamanin yanzu ake samun masu ra'ayoyin da suke ɗosano wani irin tunani daga irin waɗannan daɗaɗɗun mutane da suka gabata. Daga cikin wanda za mu tattauna a kansa yau akwai Mu'ammar ibn Abbad Sulami. Mu'ammar da tashdidi ne, shine daidai karatun, ba Ma'amar ba, Mu'ammar ibn Abbad as-Sulami. Shi wannan ya rasu a shekara ta 215 na hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam. Yana daga cikin mutane masu tsanani a wannan ra'ayi na Mu'tazilawa, wato yana cikin gulatu al-Mu'tazila, ma'ana masu wuce iyaka sosai a cikin aƙidunsu da suka tafi zuwa gare su. Daga cikin ra'ayoyinsa da ya kamata mutum ya ji kuma ya sani, wanda malamai suka ambata hususan a wannan babi na aƙida, yana cewa Allah Maɗaukaki bai halicci siffofi ba, wai halittarsa kawai ta taƙaita ne zuwa ga jiki, abin da yake jiki ne. Su ko siffofi shi jikin ne yake haifar da kayansa. Haka Allah bai halicci mutum a matsayin dogo ko gajere ba. Haka Allah bai halicce shi da wata siffa ko ɓangarori ba. Shi ɗan adam ɗin haka kawai yake, aka yi shi a matsayin ɗan adam. Shi tsawon jikin ɗan adam ɗin ne yake haifar da shi, ba ruwan Allah. Allah bai halicci wannan abun ba. Duk wannan tawagguli ne da zurfi wajen nesanta ayyukan bayi su zama suna da alaƙa da Allah. Kaga maimakon a ce aikin da gabar za ta aikata kawai kamar da sauran Mu'tazila suka tafi, shi ya wuce wannan iyakar gaba ɗaya, siffar jikin ma to ɗan adam ne halicci kayansa da kansa. Ba haka Allah ya yi shi baƙi ba, ba haka Allah ya yi shi fari ba. A'a, maganar farin da baƙin duk ba Allah ne ba, kawai ya yi mutum. Shi kuma mutum ɗin wani ya zaɓi ya baƙi, wani ya zaɓi ya fari, haka in ji shi shi wannan mutumi. Imma tiba'an wa imma ikhtiyaran. Yace wasu suna yin wannan siffofin ne su fito da su don suna kiransu a arab. Na san dai kun saba kuma yanzu da wannan lafazin dai. Suna cewa ko dai a ɗabi'ance ko kuma bisa zaɓi, ma'ana akwai abin da yake su suka zaɓa suka yi, akwai kuma wanda ɗabi'a su ce kawai tafi da su haka. Wannan ƙila mutum ya ce ya karkata zuwa ga ra'ayoyin masu cewa duk halitta da kake gani haka ta samu kanta, ba wani mahalicci ne ya samar da ita ba, ta hanyar abin da suke kira process ɗin natural selection. Hakila kun taɓa jin wannan ko? Yawwa, cewa ɗan adam ba wai ɗan adam ba kai, duk halitta da abu ko daga cikin ruwa ana tare baki ɗaya, sai wani kifi ko kifaye suka dawo suka fito waje, wanda ya dace ya iya rayuwa a wajen sai ci gaba da rayuwa a waje, wanda suka ji kuma ba ta yi musu ba sai suka koma ruwa, shikenan sai suka zama halittun ruwa. A cikin wanda suka zauna a wajen kuma wasu suka ƙara shigowa cikin ƙasa, wasu suka zauna a haka wurin ya musu, wasu kuma bakin gaɓar ce ta musu, wasu kuma can cikin ƙasar suka ƙara ninkawa cikin nisa, sannan sai suka fara canzawa daga kifi sai aka fara rarrafe aka zama wani abu kuma, shikenan sai aka zama ɗan ƙaramin biri, birin kuma shi ma mai mataki-mataki, har kuma sai aka miƙe da ƙafafu biyu sai aka zama mutum. In ji su Darwin da makamantansu, ai kun ga tunaninsu kenan. To shi natural selection ɗin abin da suke nufi da shi kenan, ɗabi'ar ita ce take zaɓar abin da zai rayu a nan ko ta yi watsi da abin da zai rayu wanda ba zai iya rayuwa a nan ba sai koma inda ya fito. Wannan duka aƙida ce ta ƙaryata Allah Maɗaukaki da ya ce Allahu khaliqu kulli shay'in. Yawwa, khaliqu kulli shay'in kuma min la shay. Yawwa, Allah shi ya halicci komai min la shay, wa huwa qadirun ala zalika. Allah mai iko ne akan ya halicci komai ba daga wani abu ba. In ya ce kun, Ga wannan abun kawai sai ya kasance yadda Allah yake so sai ya zama. Ya ba mu labarin daga me yayi ɗan adam, amma sauran abubuwa bai gaya mana daga me yayi su. Ɗan adam, ko in ce annabi Adam, shine aka gaya mana yadda aka yi shi daga yumbun ɓangarorin ƙasa, aka tattaro, aka kwaɓa, kuma aka gina mutum, kuma aka busa masa rai. Amma kun ga yumɓu ƙasa ce, ko ba haka bane? Da busa rai kuma wannan ran sai ya juya, kuma sai jikin sai ya zama tsoka, tsokar da aka sa mata jijiyoyi da jini da irin wannan systematic tsarin da wanda ya san yadda aka gina ɗan adam shi zai iya gaya maka abun mamakin da ke jikin ɗan adam. To duk wannan abun ba haka kawai ya faru ba, Allah ne kayansa. To amma a gun waɗannan su suna ganin hatta motsi, shi wannan yana cewa wai in mutum biyu suna zaune, ɗaya ya yi motsi, me yasa ɗayan bai yi ba? Wai kamar tunda suna zaune tare ya kamata in ɗayan ya yi, ɗayan ma ya yi motsi. Sai ce wai ɗayan da ya motsi ya yi ne saboda wani abu da ake kira ma'ana. Ma'anan nan fa yana nufin siffa, wai wata ma'ana ce a cikinsa ita ta haifar da ya yi motsi, to ya kamata kowa ma a haifar. So shi wannan ra'ayin nasa shine fara fito da shi, alƙaulu bil ma'ani. Shi yasa kaji ana cewa ma'ani Mu'ammar ibn Abbad as-Sulami, shi kadai fara faɗin wannan abubuwan da ake kira al-ma'ani. Yace wa ɗan adam baya motsi, baya sukuni. Wannan za ku ce ƙarya ce ma ko? Gashi duk muna motsi. Shi abin da yake cewa wai ana kiran motsi motsi ne idan ya zama ɗan adam ɗin ya rabu da inda yake, amma inda idza kana multasiqan bi shay'in to ba motsi ba. Da haka a gurinsa tunda ɗan adam baya rabuwa da kan ƙasa, in ma tafiya yake akan ƙasa yake bai rabu da ƙasar ba, to nan ba motsi ba ne. Kaga kenan sai ya zama yana yawo haka shi kaɗai, to shi ne motsi. Allah dai kyauta. Duk inda mutum ba zai haskaku da hasken Alkur'ani ba, dole ka ji irin wannan abubuwan da hankali ma ba zai karɓa ba. Yana daga cikin aƙidunsa shine ba za a ce Allah ƙadimi ba ne. Wannan kuma dama su suka faɗa, ‘yan uwansa yake wa raddi, ‘yan ilmul kalami ko su suke cewa Allah ƙadimi ne, wanda ba a ƙadimi ba kuma sunansa hadithi. Abinda muka sani mu a Ƙur'ani da sunna shine huwal awwalu wal akhiru wal zahiru wal batin. Yawwa, wannan lafazin shine abinda Allah maɗauki ya amfani da shi, kuma shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fassara, shine al-awwal alladhi laysa qablahu shay, ko anta al-awwalu falaysa qablaka shay, ko wa anta al-akhiru falaysa ba'daka shay. Wannan shine tafsirin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ga wannan aya ta suratu al-Hadid. Daga cikin ra'ayoyin wannan mutumi har yanzu cewa innal insana laysa as-suratu allati nushahiduha, laysa as-suratu allati nushahiduha. Wai dan adam ba shine wannan surar da kake gani ba. Zaka kai yanzu nan ba za a ce ma dan adam ba. Dan adam wani abu ne daban. To a nan yan uwansa ma Mu'tazila sun masa martani akan cewa ya ɗauki siffofin da su yan ilmul kalami, ku duba ku makin magana ta, siffofin da yan ilmul kalami suka baiwa Allah sai ya ɗauka ya baiwa ɗan adam. Yawa, cewa ɗan adam akwai shi dai kawai, amma wannan jikin ba shi ne ɗan adam ba. Yawa, wai laisa hadha al-jasad al-mahsus wa innama huwa shay'un fi hadhihi as-sura. Wani abu ne a cikin wannan jikin shi ake cewa ɗan adam ɗin. Yawa, yattasifu bil ilmi wal hayati wal qudrati wal iradati. Shi ɗan adam ɗin wani abu ne da aka sa a cikin wannan jikin, ya siffantu da ilmi, yana da rai, yana da ƙudura, yana da irada. Amma shi wannan jikin ba shi ne ɗan adam ba. Kun ga dai kamar yana nufin ruhin shi ne, ba jikin ne ɗan adam ba. So dai waɗannan suna daga cikin ra'ayoyin wannan mutumi, kuma kamar da muka ji ɗaya ne daga cikin waɗanda suka assasa kuma suka fito da ra'ayoyi da suka shahara a wurin su Mu'tazilawa. Ya zurfafa sosai sama da sauran wato Mu'tazilawa a wannan babi, musamman a babin nafiyus sifati da kuma nafiyul qadar. Yawa, shi ya yi taghalguli sosai sama da sauran wato 'yan uwansa.
Sunan ƙungiyarsa Al-Mu'ammariya. In kana bincike ka sa Al-Mu'ammariya za ka gani, ma'ana mabiya Mu'ammar ibn Abbad As-Sulami. Kamar yadda ambata mana, a shekara ta 215 ya rasu. Ina so insha Allah yau mu gama da waɗannan mutanen na Mu'tazilawa. Mako mai zuwa sai mai magana akan matsayin hankali a musulunci, da kuma me yasa su Mu'tazilawa suke dogaro akan hankali har su yi watsi da nasi, da muhimmancin hankalin a wurinsu. Yawa, shin kuma musulunci ya yi watsi da hankali ne, ko hankali yana da muhimmanci a musulunci? Insha Allah sai ya zama tattaunawa mu ta mako mai zuwa akan wannan ne. Yau din za mu gama wannan rijalin su waɗannan mutane Mu'tazilawa. Akwai Isa ibn Subaih al-Mukanna bi Abi Musa al-Mulaqab bil Mirdar, laƙabinsa shine al-Mirdar. Shi kuma a shekara ta 226 ya rasu. Isa ibn Subaih, tasgirin Subh, yawwa, Subaih. Shi kuma wannan ana ce masa rahibul Mu'tazila. Shi kuma saboda yawan ibada, mutum ne mai yawan ibada, an ce saboda yawan ibada sa har ya yaudari mutane sun shiga mu'tazilanci, saboda an ɗauka hanya ce mai kyau. Yawwa, yana da gudun duniya, amma matsalarsa babba ita ce ya buɗaɗa sosai wajen kafirta mutane. Yawwa, yana kafirta mutane har sai da ya kafirta al'umma baki ɗaya, har Mu'tazilawa ce duk kafirai ne. Ya ce duk wanda ya ce za a ga Allah da ido to kafiri ne, wanda ya ce Allah ya halicci ayyukan bayan shi ma ya kafirta shi, duk wanda yake hulɗa ma kawai da shugabanni ya ce shi ma kafiri ne, hulɗa da shugabanni kawai kafirci ne. Ya kafirta mushabbiha, waɗanda suke shabbaha kamanta Allah da halitta, ya ce kafirai ne. Hakanan almujabbira ko almujbira, waɗanda suke da aƙidar jabariya, to ya kafirta su. Mun sani dai mawqifin ahli sunna dangane da waɗannan. Ana cewa aikin wani yana kaiwa ga kafirci idan mutum da gangan ya ce Allah kamar kaza ne, ya ce kamar ɗan adam, ya kamanta shi da ɗan adam, ya san kuwa saɓanin haka Allah maɗauki ya faɗa laisa kamithlihi shay'un huwa sami'ul basir, wannan kufur ne. Yawwa, duk da mutum ayyananne ba a kafirta shi sai an tsayar masa hujja kamar da kuka sani. Yan jabariya ko su babu da sunan su haka, ahli sunna ba su kafirta su ba. Ahli sunna ba a samu malamai sun kafirta su ba. Suna cewa shine farkon wanda ya rura wutar fitnatul khalqil Qur'an, shi ya rura ta har shugabannin zamanin suka ɗauke ta, har ya zama cewa an azabtar da malamai. Wannan mutumin shine mai hannu, Isa ibn Subai. Babu wani wanda ya zurfafa akan wannan matsalar irinsa. To shi ma sunan ta'ifarsa, don mu wuce da gaggawa, ta'ifar Almirdariya. Almirdariya, in kana neman magana akan Isa, ba Isa zaka bincika ba, Almirdariya sunan ƙungiyarsa. Akwai wani shi kuma Hisham ibn Amrin Alfuti. Hisham ibn Amrin Alfuti shi kuma daga cikin abin da yake banta da shi na ƙauli, kamar da Abul Qasim al-Balkhi da kuma Alqadi Abdul Jabbar suka kawo a cikin littafin da suka rubuta, Fadlu al-I'tizali wa Tabaqatil Mu'tazila, haka suka ɗauko falalar i'tizali da kuma tabaqat Mu'tazila, suka ɗauko malaman Mu'tazilawa suke faɗin irin wannan abin da yake faɗa a kansu. Wane an san shi da kaza, ya rayu a lokaci kaza, abin nan ba Mu'tazilan gari kaza ne, kuma sannan daga cikin abin da yake ɓanta da shi. Yauwa, sun san duk Mu'tazila akwai abin da suka haɗu a kai, to akwai abin da wani kuma ya faɗa wasu ba su faɗa ba, sai ya kawo iya wannan a matsayin abin da aka san shi da shi. To daga cikin abin da shi kuma wannan Hisham ibn Amrin Alfuti yake ɓanta da shi shine ya hana wa kansa, ya ce haramun ne a faɗi wasu abubuwa da Alƙur'ani ya faɗa. Ma'ana shi ya ce wasu abubuwa a cikin Alƙur'ani zai iya faɗarsu ne kawai in yana karanta Alƙur'ani, amma in an tambaye shi ra'ayinsa a kansu shi ba haka zai faɗa ba. Ya ce saboda Wasu maganganun tuhimul ghalat, shi kuma ba zai magana da mutane ba sai da abin da babu ihamun kuskure a ciki. Ma'ana, a cikin ayoyin Alkur'ani akwai abin da in kana karanta kai kanka wai zaka ji kamar akwai kuskure a ciki, in ji shi ne a hankali irin nasa. To daga cikin abin da yake faɗi shine shi ba zai ce Allah ya san abubuwa tun fil azal ba. Ya ce shi ba zai faɗi wannan ba, wannan abun zahirinsa wai akwai kuskure. Dalilin da ya sa ya tafi zuwa ga wannan ra'ayi shine shi a wurinsa ashai'u qabla wujudihi laysa bi shay'in, innama huwa ma'dum, wa ma kana ma'duman falaysa bi shay', wa ma laysa bi shay'in fa innahu la yusafu wa la yumkinu al-ilmu bihi. Yana cewa in kafin a halicci abubuwa aka ce Allah ya san su, to shi ba zai ɗauki wannan zancen ba. Shi yasa ba zai ce Allah ya san abu kafin ya halicce shi ba. Domin me? Shi a wurinsa wata ƙa'ida ya kafa wa kansa: duk abin da babu shi kafin a same shi, to babu sunansa. To ya za a yi ku babu a ce Allah ya san babu? Don haka shi a wurinsa Allah bai san babu ba, sai lokacin da aka samu abun sai ya santa. Wannan rashin hankali ne ya sa shi. In ba haka ba, kun ga duk wannan, in kun lura, ƙiyasin Allah akan ɗan adam shi ke haifar da wannan tunani. Yana ƙiyasta irin hankali da irin ilimin ɗan adam, duk abin da babu bai san da shi ba har sai an same shi sannan ya sani. Haka ɗan adam yake aiko. To sai ɗauka haka Allah shi ma yake. Ina jin a cikin wasu darussa a baya mukan ambaci wata magana ta Malam Ibn Taimiyya da ya faɗa a cikin Jami'ur Rasail, har risala ya mata musamman a cikin Majmu'atul Rasail al-Kubra na Ibn Taymiyya, ko littafi ƙarami haka juz'i 2 na Malam Ibn Taymiyya, ba cikin Majmu'un Fatawa. A ciki ya ambaci wannan matsala, sai da ya mata risala ta musamman wajen shafi 30 ko 100 ai ko 50 yayi akan wannan matsalar, cewa shin al-ma'dumu hal huwa shay aw laysa bi shay? Ko in ce al-ma'dumu hal yasihhu an yukhataba aw la yasihhu an yukhataba? In aka ce abu babu shi, shin za a iya masa magana ko ba za a iya masa magana ba? Za a iya abin da babu magana? Ɗan adam haka ne. In ɗan adam ne zai maganar dama bai kam, in aka ce yana magana da abin da yake babu, sai a ce ba shi da hankali. Haka ne? Yawwa. To shine sai ya ce in kana so ka fahimci wannan abu, sai ka kasa al-ma'dumin iri biyu, ko kuma ka ce al-ma'lum ya kasu kashi biyu: al-ma'lumu fi dhihin wal ma'lumu fil kharij. An gane? Akwai abin da an san shi a waje, kamar sanin akwai masallacin nan, ko sanin akwai ka, sanin akwai ni, sanin waɗannan abubuwa da muke gani, ai kun ga saboda akwai su a waje ne. To duk abin da yake babu shi dangane da ɗan adam, to ba zai yi masa magana ba, domin tun da babu shi babu ne. Abin da yake babu kuwa ba za a yi masa magana ba. An gane? To amma dangane da Allah, akwai duk abu da ka gan shi, ko an same shi ko ba a same shi ba, to Allah ya san da shi tun kafin a same shi. Don haka ana cewa mawjudun fil ilmi wa in lam yakun mawjudan fil khariji. Abin nan yana nan fil ilmi. In kana magana dangane da Allah, kar ka ce fil zihni, sai ka ce fil ilmi, dan ba a siffanta Allah da zihin. Amma in dan adam ne, ka kasa masa kashi biyu: akwai fil zihni, akwai kuma fil khariji. Zihin shine ƙwaƙwalwa. Akwai abin da ka san shi a kwakwalwarka amma baya nan a waje. Yanzu dukkan mu mun san abin da ake ce mai ilimi, ko? Amma a ina yake ilimin a waje? Babu shi. Dukkan mu mun san haƙuri, amma ina haƙurin? Za ka iya ganin haƙurinka? Ba za ka iya ganinsa ba. Don haka ashe haƙuri da ilimi da kuma siffofin da suke abstract ma'anoni ne, ba ganinsu ake ba, sunansu me? Ma'alumun fi zihini. Wani abu ne da aka san shi a ƙwaƙwalwa, amma kuma babu shi fil khariji. Kun fahimci wannan? To in dangane da Allah ne ko ba ka yi masa wannan abun, duk abin da ka gani, sawa'un da abin da yake akwai shi hasabin iliminka da abin da Babu shi gwargwadon iliminka, to shi Allah in dai za a same shi nan gaba, to Allah ya san da shi. Ko ba haka bane? Yanzu akwai matsala in ka faɗi wannan? Babu matsala. Shi yasa wannan magana Ibn Taymiyyah ya faɗe ta ƙarƙashin fassarar faɗin sa da faɗin Allah madauki da yake cewa inna ma qauluna li shay'in idza aradnahu an naqula lahu kun fayakun. An mun taɓa magana akan wannan. Yawwa, inna ma amruna kai, inna ma amruna li shay'in, umarninmu ga wani abu, idza aradnahu, in mun nufe ya samu, an naqula lahu. To kun ga khitabi, an naqula lahu, sai mu ce da shi kun, kasance, sai abin ya kasance. Don haka kafin ya kasance ɗin nan, kafin a same shi, akwai shi kenan ko babu? Akwai shi fi ilmin lahi, fi ilmin lahi akwai shi. Shi yasa dama Allah zai sai masa an ya ƙula lahu, ko ba haka ba? Domin inda babu shi fil ilmi, ai ba za a yi masa magana a ce kai abu kasance ba. Kun gane wannan? To a gun ɗan adam ne ake wancan zancen, su kuma suka ɗauko ɗan adam suka ɗauki Ubangiji subhanahu wataala da sifofinsa suka yi kiyasi akan ilimi irin na ɗan adam. To ne shine abin da Hisham Al-Futi shi kuma ya tafi zuwa gare shi. Don haka shi a wurinsa wai ba za a ce Allah yana da ilimi tun fil azal ba, a'a, sai dai a lokacin da abu ya auku, a lokacin Allah ya sani. Wannan kuma duk kun ga sifa ce ta kafirci, ko in ce aƙida ce ta kafirci. Dan yana cewa li anna al ashiya'a indahu qabla kauniha ma'duma, wal ma'dumu la yumkinu al ilmu bihi li'annahu laysa bi shay'in. Wannan duk na fassara mana. Na gaba akwai Thumamatu ibn Ashras an-Numairi. Ne Ashras da sin, Ashras. Shi kuma wannan kishiyar wancan da ya gabata ne mai zuhudun nan, Thumama ibn Ashras an-Numairi. Ashras ne da shin, ba Afras ba, a'a, Ashras bisin fil akhir. Shi kuma kishiyar wancan ne, shi kuma wannan wani ɗan duniya ne, ga shan giya da zina da sauransu, kuma yana cikin malaman Mu'tazilawa, amma yana daga cikin 'yan gaba-gaba wajen cewa murtakibul kabira zai dawwama a wuta. Yana cikin kamar da suke cewa wa idza mata ala fisqihi min ghairi taubatin, to haka mutum zai dawwama a wuta. Wa huwa fi hali hayatihi fi manzilatin bainal manzilatayn, kamar da dai aka sani. Wa kana za'im al-qadariyyati fi zaman al-ma'mun wal mu'tasim wal wathiq. A lokacin manyan khalifofin nan da suka karɓi mu'tazilanci, da Ma'mun da al-Mu'tasim da kuma al-Wathiq, yana daga cikin shugabannin qadariya a wancan lokaci. Shi wannan yana daga cikin kuma masu iya debate, shi ma ya ƙware sosai, ya fita daban, ba shi da wani abu na abin da ake kira zuhudu, yana kutsawa cikin duk wani laifi na duniya. Ɗan duniya ne sananne, waƙe-waƙe da rawa da shan giya, kuma duk inda za a ce a nemo masu ɓarna ko mashaya ko masu rawa ko a nemo mata da za a yi ɓarna da shi a wuraren masu shugabanci, to duk shi ne shugaban yin waɗannan abubuwa. Amma kuma duk da haka ya rubuta littattafai wajen taimakon wannan aƙida ta mu'tazilanci, saboda adabi da yake da shi. Yana da adabin Larabci, ya iya adabi da munazara sosai. In ana neman mai taimakon wata manufa aka same shi, to sai dai in mun zo kan Jahiz za ku ji shi kuma za a ce ya lankwame wannan a irin wannan abun. Har wai suna ce masa kana wahida dahrihi fil ilmi, a wajen ilimi babu irinsa a zamaninsa. Wa kana jadilan haziqan, mutum ne da ya iya debate, inda ka sa shi a gaba to zaka ci. Har ana cewa Jahiz ma yana ɗauko abubuwa daga wurinsa, yana fa'idanta. Ya zaka je yana cewa haddathana Thumama a cikin littafinsa Albayan wa Tabiyin, yana faɗin haka, haddathana Thumama, ko ya ce akhbarana Thumama. To bari mu zo kan Jahiz. Shi wannan a shekara ta 213 ne ya rasu. Sai Jahiz La'alla a kansa za mu cinye sauran lokacinmu, saboda Jahiz sunansa Abu Uthman Amr ibn Bahar al-Jahiz, shi kuma a shekara ta 255 ya rasu. La'alla waɗanda suka karanta littattafai da Larabci, musamman 'yan ɓangaren Arabic, waɗanda abin nan ɗinsu mai da hankalinsu a ilimi, specialization ɗinsu kenan ɓangaren language, a languages, wajen balaga da adabi dai da sauransu, za ku ji ana ambatan wannan mutumi. Yana da littattafai da har zuwa yanzu masu koyon Larabci suna ce, ko in ce malaman Larabci suna son a riƙa karanta su don a iya Larabci, a koyi Larabci, musamman waɗannan su Albayani wa Tabiyin ɗin, su Kitabul Hayawan, duk yana cikin littattafan Aljahiz. To shi yana daga cikin manya-manyan marubuta a cikin Mu'tazilawa, kuma yana daga cikin waɗanda suka karanta littattafan falsafa sosai. Shi ma ya yi zurfi a harkar falsafa, kuma saboda balagarsa a cikin rubuce-rubuce ya iya cusa aƙidarsa ta mu'tazilanci ba yadda za a iya ganewa ba a cikin littattafansa. Shi yasa malamai suke cewa wanda ya karanta littattafan Jahiz to ya kula, ya kula sosai, in ba haka ba zai je ɗauko aƙida bai sani ba. Wannan ya kawo mu zuwa ga magana akan muhimmancin a riƙa faɗa wa ɗaliban ilimi me za su karanta, menene ba za su karanta ba. A musulunci kada mutum ya ɗauki wannan a matsayin hajiru ne alal uquli, kamar da zaka ji wasu suna cewa alhajiru alal uqul, wai dan me za ku takure wa hankali sai abin da kuka ga dama zai karanta. Shi musulunci in dai mutum ya fahimce shi a yadda ya kamata ya fahimce shi, to dole fa shi kaɗai shine gaskiya. Wannan kuma shine dama bambancin mai imani da marar imani. Me yasa dama ake zancen alladhina amanu? Ai saboda karɓar wahayin a yadda da shi cewa Allah duk abin da ya faɗa gaskiya ne, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk abin da ya faɗa gaskiya ne. Wannan shine mizar mumini. Duk wanda yake da ɗari ɗari dangane da Alƙur'ani, akwai abin da bai yadda a ciki ba, to baya cikin ya ayyuhal ladina amanu. Haka ne ko ba haka ba? Don haka maganar ta imani ce, ba magana ce ta intelligence ta kwakwalwarka kai ma ka gano wani abin da za ka zo wata ran za a ce ƙur'anin a ajiye shi ba. Shi ƙur'ani ba irin waɗannan littattafan ba ne. Binciken ɗan adam a wasu fage daban, a tibbi, a sciences, medicine, engineering da sauransu, sha'awa ma ake a samo kullum a gano abin da zai amfani ɗan adam, ko ba haka ba ne? Yauwa ne ya fito da wani theory, yana bincike theory nan har ya kai ga aka yi bincike, aka yi bincike, aka yi bincike, har ya zama mai, ya zama scientific fact, aka karɓe ta. Ko wata rana wani kuma zai bincike, ya binciko, ya binciko, ya binciko, ya gano wani abin da ko ya ce wancan ya yi kuskure, ko kuma ya ce ya yi gini akan abin da wancan ya faɗa. Wannan kuma duk al'umma tana buƙatar wannan, saboda rayuwar ci gaba take, ana buƙatar wannan. An fahimci wannan? A ilimin duniya duk muna buƙatar wannan. Amma kar a ɗauko irin wannan karatun na makarantar duniya a ɗora wa Ƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a ce su ma akwai abin da za a karɓa, akwai abin da za a ajiye, akwai lokacin da za a ce Ƙur'ani ba zamanin ka ba ne, koma gefe ka zauna. Wannan kuma duk makarantar Mu'tazila da su da ɗalibansu wannan trend ɗin shi suka ɗauko har zuwa yanzu. Ka yadda cewa wannan littafin kawai a matsayin abin da suke ce ma turath ne, turath legacy ne kawai da muka samu daga iyayenmu da kakanni, kawai a sa shi a cikin littafan tarihi. Amma wajen abin da za mu gudanar da rayuwarmu, to mu duba hankali irin na zamaninmu da abin da ya dace da zamaninmu. To Ƙur'ani gaskiya ba haka yake ba. Duk wanda ya fahimci Ƙur'ani a haka, to bai gane musulunci ba sam sam, bai san inda musulunci ya dosa ba. Ƙur'ani littafi ne, maganar Allah ce, kuma Allah shi ne mahaliccin ɗan adam, ya san abin da ɗan adam yake buƙata a kowane zamani. A Kowanne zamani ƙur'ani baya zama outdated, a kowanne zamani yana nan zai yi aiki. Shi yasa ai da ba za su iya yaƙar hakan ba a wasu wuraren, farkon matakan da suke ɗauka sai ka ji ana cewa to ai ko akwai ƙur'ani, akwai hadithi, to akwai kuma interpretation na malamai. To ai interpretation ɗin mu muke challenging. Duk wani malami da ya ce kaza sai a ce to ai interpretation ɗinka ne. Aya fa zai kawo, ba fassara ba, sai a ce wani ai fassara ka ce. Shi yasa zaka ji an ce wani akwai masu rigid interpretation na tsanani, dole ne a fassara ƙur'anin nan ya dace da zamani. A'a, ƙur'ani maganarsa a bayyane take. Gaskiya ne akwai ayoyin da suke mutashabihat kamar da Allah ya tabbatar a farkon suratu Ali Imran, akwai kuma ayoyin da suke mene? Muhkamat. To amma za ku ga su masu ja da ƙur'ani muhkamat ɗin ma za su ɗauko su ce ba su yarda da su ba, ko ba haka ba ne? Don haka wannan ba a babin interpretation ba ne. Kar ka bari a ma a zira ka a wannan gefen a ce to ai fassarar malaman ce duk ta bambanta. Akwai abubuwan da suke ana kiransu thawabit, thawabit ɗin da ba sa canzawa a kowane zamani, ba sa canzawa. Kaga babu lokacin da wani zai zo ya canza maka arkanul iman su koma guda bakwai ko arkanul islam su koma guda shida, ba zai yiwu ba. An riga an karrara waɗannan abubuwa. Babu wani malami da ijtihadinsa zai zo yanzu ya kai ka ga cewa daga yau na yi ijtihadi, ko ya ce shi ya yi ijtihadi ya gano zina ta koma halal. An fahimci wannan? Ai ba zai yiwu ba. To irin waɗannan thawabit ne, kar a taɓa su in ana zancen addinin musulunci. Haka dole ne a karɓe su. To amma za ku ga irin waɗannan mutane da muke karantawa, za ku ji suna kutsawa, suna shiga komai, suna iya ruguza shi. Ana fahimtar zance na? Yawwa, to suna ɗaukowa ne daga waɗannan, kamar da za mu zo mu ji daga maganganu akan waɗannan irin mutane. Zan ɗan karanto mana wasu daga cikin maganganun malamai akan Jahiz. Al-Imamu Zahabi a cikin Mizanul I'tidal yana cewa Amr ibn Bahr al-Jahiz, wannan mutumin da ake ce ma al-Jahiz, sahibu tasanifi, ma'abucin littattafai ne, ya rubuta littattafai da yawa. Rawa anhu Abubakar ibn Abi Dawud fi ma qila, an ce wai Abubakar ibn Abi Dawud Sijistani ya yi riwaya daga gare shi. Qala Tha'lab, ya ce malam Tha'lab ya ce laysa bi thiqa wala ma'mun, ba amintaccen mutum ba ne shi al-Jahiz. Qultu, az-Zahabi ya ce wa kana min a'immatil bid'i, yana cikin shugabanni a biɗa. To irin wannan zance lalle ne a samu malamai su riƙa yi dangane da wasu marubuta wanda yake a cikin littafinsa akwai irin wannan. To lalle a faɗakar da masu karatu, to a kula, littafinsa ko akwai kaza, ba mu'tazile ne asalinsa, ga irin aƙidarsa, ga irin aƙidarsa, ga irin ra'ayoyin da yake yaɗawa. Domin me? Domin mutane waɗanda ba su sani ba su kiyaye. Domin wanda bai sani ba zai iya ɗauka. Yanzu mutum nawa ne suna karanta Larabci da linguistics da sauran abubuwan Arabic, in kai musu magana akan irin waɗannan, ko a waƙe-waƙe na ba wai ma na jahiliya ba, a cikin waƙe-waƙe da ake kwara mutane a adabi, har da wasu zaka ji na kiristoci ne, kiristocin Lebanon irin su Iliya Abu Madi da makamantansu. Wani ya haddace waƙoƙinsa bai san cewa kirista ba ne. Iliya Abu Madi kirista ne, amma za ga a cikin ɗaliban Larabci ko wanda ya haddace maka ma baitocinsa. To kuma a ciki ai ya kamata ka san cewa kirista ne, don in ya zo wasu maganganu da suka shafi matsalolin aƙida, za ka san shi abin da zai faɗa aƙidarsa zai faɗa. Ba zai ce a tun da Larabci yake, Larabcin nan mafi yawan masu karanta shi musulmi ne, to bari in faɗi abin da ba zan tayar musu hankali ba, ba ruwansa. An fahimci wannan? Yau don haka duk mai aƙida da ya rubuta littafi, babu laifi in an zo bayani a ce to ka kiyaye, a cikin aƙidarsa fa akwai kaza, akwai kaza. Alhafiz Ibn Hajar al-Asqalani a Lisanul Mizan da ya zo yana ta'aliki akan yaban da Ma'amun, Khalifa al-Ma'mun, ya yabi al-Jahiz.
Akan rubuce-rubuce da yayi da fa'idantar da ake samu a kansu, shine Ibn Hajar al-Asqalani ke cewa: "Hadhihi wallahi sifatu kutubil Jahiz kulliha." Wannan abin da Ma'mun ya faɗa shine siffar littafan Jahiz, ma'ana ya yaba musu akan akwai amfani, akwai larabci, akwai zalaka, akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza. To sai ce: "Fa subhana man adallahu ala ilmi." Tsarki ya tabbata ga wanda yakan zai batar da wani akan ilimi. Mana subhanallahi allazi adallahu ala ilmi, mana tsarki ya tabbata ga Allah da ya batar da irin waɗannan mutane bisa ilimi. Ma'ana an yaba wa iliminsa, an yaba wa kwakwalwarsa, amma ɓatacce ne. Ka gane ya ɗan uwa musulmi, akwai bambanci tsakanin ƙwaƙwalwa da kuma nazaha da zaka'i. Ƙwaƙwalwa shine zaka'i da zalo, kamar da Malam Ibn Taymiya yake magana akan falasifa, yake cewa utu zaka'an wa lam yu'tu zaka'an. An ba su intelligence, suna da intelligence sosai, mutane ne masu zakakurai. Kuma a zamaninsu wasu daga cikinsu, kamar malaman Mu'tazilawa ɗin nan, wasu sun yi amfani wajen debate tsakaninsu da mutanen aƙidar Indiya, addinan Hindu da Kiristoci da Majusawa, sun kada su. Kuma wannan ta mizanin hankali ne za a yi debate, wannan ya yi amfani, ya yi amfani. Amma kuma su a cikin gida suna da matsala dangane da abin da shi ya kamata su mai da hankali a kansu, shine abin da ya shafi maganar Allah da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To don haka ka gane, ba lalle ne dan an ce wane yana zakakuri ne mai ƙwaƙwalwa to kuma shikenan. A'a, dole a samu zaka'i. Zaka'i shine tsarkin zuciya, gaskata Allah, gaskata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk kwakwalwar mutum in ya ce Allah bai yi daidai ba, maganarsa ta faɗi, ko ba haka ba ne? In ya ce zai ci gyaran Alƙur'ani, to maganarsa ta faɗi. In ya ce ba zai karɓi maganar manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, to babu amfanin kwakwalwarsa. Yawwa, ƙwaƙwalwa lalle ta ja ka zuwa ka gane Alƙur'ani gaskiya ne, kuma duk abin da Allah ya faɗa gaskiya ne. Haka hadithan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, muddin malamai sun tabbatar da abu ya inganta, to maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ta saba wa hankali kuma ba ta saba wa Alƙur'ani. A kula da wannan. Alhafiz Ibn Hajar sai ke faɗin wannan magana akan Aljahiz. Daga cikin abin da ya ambata har yanzu a tarjamarsa, shi Alhafiz ya ambata dangane da Jahiz, ya ce: haka al-Khatibu bi sanadin lahu. Al-Khatibu al-Baghdadi ya hakaito da sanadinsa, shi al-Khatib Abubakar al-Khatib al-Baghdadi ya rasu 463, mai Tarihu Baghdad da kuma dai littattafai akan ilimin ulumul hadithi, ɗaliban ilimi duk sun san su. Ibn Hajar yake cewa haka al-Khatib bi sanadin lahu annahu kana la yusalli, cewa Jahiz baya sallah, baya sallah. Amma duk ya rubuta waɗannan abubuwan larabci da mutane har yanzu suke fa'idanta da su. To amma ka sani a addininsa ga irinsa. Duk mutanen da suka ɗauki wannan harkar filosofin nan suke rena maganar manzon Allah fa, duk a ƙarshen su zaka gansu. Kuma har zuwa yau in dai mutum zaka gan shi yana sukan Ƙur'ani, yana sukan hadisi, da wahala baka same shi wani babban fasiki ba, saboda kimar abin da zai ce ya ayyuhal ladina amanu karku kaza ta riga ta faɗi a zuciyarsa. Dan me sai je ya ta abinsa, ko ba haka ba ne? Sai ka gan shi shugaba ne a duk abin da ke barna ce. Shi yasa ai irin waɗancan da muka ambata, shi Zahidul Mu'tazila, Thumama, ba su da yawa. Allah kyauta. Isma'il ibn Muhammad as-Saffar yana cewa sami'tu Abul Aina yaqulu akhbarana, ya ce ana wal Jahiz, wani ne Abul Aina ya ce da ni da Jahiz wada'na haditha Fadak, mu muka kirkiro wani hadisi akan Fadak, kuma muka kai wa adkhalnahu ala shuyukh bi Baghdad, muka je gun malamai a Baghdad muka shigar da wannan hadisin suka karɓa. Faqabiluhu illa Ibn Shaybat al-Alawi, sai wani malami ana ce masa Ibn Shaybat al-Alawi bai karɓi wannan hadisin ba. Hadisai da suke ingiza Shi'a akan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dangane da Fadak, wasu daga cikin su Abul Aina ya ce mu muka kirkiro da ni da Jahiz. Kun ga ashe Jahiz me yake na aikin sa? Wadda ne, masu ƙirƙirar hadisan ƙarya su gaya wa mutane. Fa innahu abahu, shi wannan malamin ya ƙi wannan zance, bai karɓa ba. Al-Khattabi yana cewa dangane da Al-Jahiz, huwa maghmusun fi dinihi, wannan mutum abin suka ne a addininsa, mutum ne ba mai addini ba, yana da matsala a addininsa. Abul Faraj al-Asfahani ya ambata annahu kana yurma bizandaqati, ana ma tuhumar zuciyarsa wannan ba musulmin kirki ba ne, akwai zandaka. Yurma shine ma'anan ana sukansa. In aka ce ana sukan mutum, ma'ana la'alla wani abun bai tabbata an samu hujjoji masu ƙarfi ba, tunda yana iya ɓoyewa. Yawa, yurma bizandaqati wa anshada fi dhalika ash'aran, har waƙoƙi ya yayi waƙe akai ya ambaci wannan. Ibnu Hazmin a cikin Almilal wan Nihal yana cewa kana ahadul mujan abdullal, yana cikin 'yan duniya batattu, ghalaba alaihi alhazlu, wargi yayi masa yawa. Shi Aljahiz mutum ne mai yawan wasa, ba wani abu da yake serious a wurinsa. Wa ma'a zalika fa inna ma ra'ayna lahu fi kutubihi ta'ammuda kidhbatin. Ibn Hazm ya ce duk da haka ba mu ga wata ƙarya da ƙuru-ƙuru ya faɗe ta a matsayin ƙarya ba, in ji dai Ibn Hazm, hasaba ilmihi, yuriduha muthbitan laha, wanda zai ambace ta ya tabbatar. Wa in kana kathiral iradi li kadhibi ghairihi, duk da yana yawan kawo ƙarerayin wasu, amma tasa dai a faɗi ya tabbatar da wani abu ƙarya ne, Ibn Hazm ya ce bai gani ba. Abu Mansur al-Azhari a cikin Muqaddima Tahdhibul Lugha shi ma na cewa wa mimman takallama fil lughati bima hadarahu lisanuhu, daga cikin mutanen da a cikin harkar lugar Larabci zai faɗi duk abin da ya zo a harshensa, warawa an thiqati, kuma ya ruwaito ma laysa min kalamihim, ya ruwaito daga thiqat, amintattun mutane, abin da ba zancensu ba, to Aljahiz kaga ya tabbata makarici. In dai wannan siffar gaskiya ce, to yayi ƙarya. Ma'ana daga in kun fahimci wani language ne haka mai taushi aka faɗa amma na suka, ko maimakon ya ce wa min akdhabi khalqillahi kaza, aka ji sai ka je yayi ma tsanani, ma cewa yayi wa mimman takallama fil lughati, daga cikin mutanen da sun yi magana a harshen Larabci, bima hadarahu lisanuhu, da duk abin da ya zo harshen su. Kako duk mutumin da za a ce yana magana da duk abin da ya zo harshensa, to akwai matsala, wata ran zai faɗi abin da ba haka ba ne. Kuma sannan zai ruwaito ya ce malam wane babban malami amintacce ya ce kaza, alhali bai ce ba, to wannan halin Jahiz ne. Wa kana utiya bastatan fil qawli, an ba shi iya buɗaɗa magana, mutum ne mai in yana magana zaka saurare shi, in kuma ya rubuta abu ya iya kwatanta abu, yana da irin wide imagination kamar da ake cewa, zai iya suranta abubuwa ya faɗo maka. Kuma in yana siffanta ma abu, in ya tashi siffanta maka masallacin nan sai ya shafi 10 iya wannan ai ta yi kaɗan ma, wani abu kaɗan zai samu sai siffanta maka shi. Ai na ji na taɓa ku labarin malamai suna ambatawa cewa in ya ga dama ya ce maka wannan gun baƙin fari ne, to zai iya yi maka larabcin da zaka zo kana kokonto har ka yadda cewa fari ne. In ya ga dama abin da yake fari zai maka zance na duniyan nan da sai ya juyo ka kamal kwato ka yadda cewa abin baki ne. Shi yasa har ya rubuta littafi akan falalar baƙaƙen mutane, falalar baƙin mutum. Na ba baƙi ba ne shi, amma saboda yadda ya ga ana wulaƙanta baƙaƙe sai ya rubuta falalar baƙin mutum. Sai in ka karanta littafin sai ka ji cewa baƙin mutum ba ƙaramin mutum mai daraja ba. To shine ma'anar wannan utiya bastatan fil qawli wa bayanan azban fil khitabi. Haka nan yana magana, maganar sa harshe ne mai daɗi. To Ibnu Qutayba yayi magana ya ce yawa wa majalan fil fununi ghayra anna ahlal ilmi kazzabuhu, amma agun malamai sun ƙaryata shi, maƙaryaci ne. Wa an sidqi dafa'uhu, Dangane da gaskiya sun tunkuɗe shi, ba mutum ne mai gaskiya ba. Qala Tha'lab, Tha'lab ya ce kana kadhaban ala Allah wa ala rasulihi wa ala nas. Mutum ne yana wa Allah ƙarya, yana wa manzon Allah ƙarya, yana wa mutane ma ƙarya. To za mu ƙare da maganar Ibn Qutayba a kansa. Ibn Qutayba ya magana mai tsawo, ya ce thumma nasiru ila al-jahizi wa huwa akhirul mutakallimin wal ma'ayiri ala al-mutaqaddimin wa ahsanuhum lil hujjati istitharatan wa ashadduhum talattufan li ta'zimi as-saghiri hatta ya'zum wa tasghiri al-azimi hatta yasghur. To shine wannan zancen maganar Ibn Qutayba ce, cewa mu za mu tattauna yanzu akan Jahiz, wanda Allah ya hore masa iya magana, yadda zai iya magana dangane da wani mutum babba har ya koma ƙarami, saboda ƙasƙanta shi da Jahiz zai yi. In ya samu ƙasƙantaccen mutum ya magana a kansa ya yaba masa, sai ka gan shi babba. Irin dai bakin maroƙa, ai kun ga haka yake ko? Yawa, in suka tashi wa mutum zambo, sai tarihi ya bi shi mummuna saboda wani abu da suka taɓa faɗi a kansa. To shi kuma haka yake wannan mutumin, in yana so ya ɓata abu zai iya ɓata shi, in yana so ya gyara zai iya gyarawa. Hatta yasgura, duk girman mutum har sai ya koma kankani. Wa yablugha bihi al-iqtidar ila an ya'mala shay'a wa naqidahu. Yana daga cikin abin da Allah ya hore masa, Allah ya bashi ikon in yayi magana ko ya rubutu, to zai iya aikata maka abu kuma zai iya aikata maka kishiyarsa, da kuka da dariya, da falalar kuka da falalar dariya, duk zai iya gaya maka. Ya tuno abubuwa, ya buɗe ƙwaƙwalwarsa, ya ta tuno maka amfanin abu kaza na duniya, sai kaga wato ba wanda ya faɗi wannan irin zancen. To kaga mai irin wannan ai akwai abin da za a amfana da shi a duniyance ko, domin dagewa zai ya kwakwalo abubuwa masu amfani akan wani abu ya ambace su. To shine har Ibnu Qutayba yake faɗi, wa yahtajju li fadli sudani ala al-bidan. Shine wannan littafin da nake ambata, ko maganar da yake ambatawa, cewa sai da ya kafa hujja ta fifita bakar fata akan farar fata. Ba kawai bayanin bakar fatan ba, a'a, sai da ya fifita bakar fata akan farar fata. Shine li fadli sudani ala al-bidan. Wa tajiduhu yahtajju marratan lil uthmaniyyati ala ar-rafida. Wata ran in ya kafa hujjoji da za su karfafi gefen Uthman akan Shi'a, sai ka ji hujjojin suna da ƙarfi. Wa marratan lizzaidiyyati alal uthmaniyya, wata ran kuma sai ya koma Shi'a, sai ya ba su hujjoji da za su taimaka akan su kuma Uthmaniyya. Wa ahlus sunnati, ya goyi bayan ahlus, wato fifita Zaidiyya akan ahlus sunna. Bari ku ji, wa marratan yufaddilu Aliyan radiyallahu anhu wa marratan yu'akhiruhu. In ya zubo hujjojin falalar Aliyu da girmansa da darajarsa, wata ran kuma sai ya zube shi, sai ya ajiye shi. Wa yaqulu, kuma sai ya zo ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To ai kaga matsala ta uku. Wa yatba'uhu, na'am, wa yatba'uhu ko na'am, wa yattabi'uhu, kuma ya bi wannan zancen, ko kuma mutane su bi wannan zance da ya ambata. Qala al-Jammaz wa qala Isma'il ibn Ghazwan kaza wa kaza min al-fawahish, sai wani kaza wani kaza ya faɗi wani abu kaza na alfasha. Wa yujillu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an yuzkara fi kitabin dhikran, ya kuma ce ba za a ya girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sama da yadda za a iya cewa an ambace shi da wani girma. Fa kaifa fi waraqatin aw ba'da sitrin aw sitraini, ballantana a ce ko a bana ko a littafi ko kuma a layi biyu na wani zance, zai iya zance maka magana layi biyu kawai zaka ga tafi wani littafin fa'ida wajen abin da ya ambata. Wa ya'malu kitaban, zai rubuta littafi, yadhkuru fihi, ku ji wannan, yadhkuru fihi hujajan nasara alal muslimin. To dan Allah mai amfanin wannan? Zai rubuta littafin da zai kawo hujjojin Kiristoci akan musulmi. Fa idza sara ila raddi alaihim, amma in ya zo raddi tajawwaza, sai raddin dan kankani, kamar ya rubuta shafi 50 na shubuha ta Kiristoci akan musulunci, amma in ya tashi mai da raddi sai ka ga raddin da zai dan kankani ne, ba zai iya maganin waɗancan shubuhohin da ya kawo ba. To kaga wannan ai shi yasa wasu za su tuhume shi, anya ko wannan ba aiki yake wa nasara ba? To wannan shine hatsarin mutumin da zai karkace a aƙidarsa.
Haka ya ƴan uwa, ku daina wasa da harkar aƙida. Harkar aƙidan nan ba abun wasa ba ce. Yawwa, duk mutumin da ya karkace aƙida, babu mamakin komai zai iya maka. Karkace wannan aƙida za ta iya zuwa saboda sha'awa ta duniya, wani girma yake so, wani kuɗi yake so, wata sha'awa ce ta dame shi akan wannan, kuma ba abin da ba zai ba. Allah maɗauki ya kiyaye. Sai ce fa idza sara ila raddi alaihim tajawwaza fil hujjati ka'annahu innama yuridu tanbihahum ala ma la ya'rifuna, kamar yana so ya taimaka wa kiristoci ne, ya faɗakar da su akan abin da su ma ba su sani ba, wa tashkikal da'afati min al muslimin, kuma ya sa kokonto a masu rauni daga cikin musulmi. Yace wa tajiduhu yaqsidu fi kutubihi al madahik wal abath. A cikin littattafansa zaka ga abubuwan da kasdan ya faɗe su ne kawai dan ai dariya da wasa. Wa yuridu bidhalika istimalat al ahdathi wa shurraban nabidhi, yana jawo hankalin yara ƙanana a nemi 'yan mata ko a yi a shagiya. Duk a cikin littafansa za ka ga irin wannan abun da wasa da makamantan irin waɗannan abubuwan. Wa yastahzi'u min al hadithi istihza'an la yakhfa ala ahli al ilmi, yana wa hadithan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam izgilancin da malamai sun san cewa izgilanci ne. To kaga wannan ya kamata a ce an sani. Duk wannan Ibnu Qutayba ya ambata, ya ce ila an qala wa huwa ma'a hadha, tare da wannan mutumi min akdhabil ummati wa awda'iha li hadithin wa ansarihim li batili, yana cikin masu ƙarya fiye da kowa, yana cikin kuma masu sanya, yana ƙirƙirarrun hadithai, sannan kuma yana daga cikin masu taimakon wato barna da ƙarya da agaza mata da buɗe mata ƙofar da za ta yaɗu a cikin al'umma. Kun ga ashe wannan ba malami ne na addini ba. To haka za ka ji in ana zancen da philosophers nan da irin wannan masu ilmul kalami, tilas ne akan malamai su riƙa faɗakar da mutane akan irin waɗannan aƙidun nasu, domin kada a ruɗu da su saboda wani abin daban da suka rubuta a wani fagen ya burge ka, ya iya larabci, ya iya zalaka, ya iya balaga, ya iya kaza, ya iya kaza, ya iya kaza, to kada ya burge ka ka ɗauki addini a wurinsa. Galibin mu abin da ke cutar mu a ƙasar mu ita ce irin wannan abun. Daga an ga mutum ya iya larabci sai a ɗauka to malami ne. Larabci daban, ilimin addini daban. Ya uwa musulmi, mutum zai iya ƙwarewa da larabci, amma fa in har bai san Ƙur'ani da tafsirinsa daga bakin malamai ba, daga magabata, bai san hadithan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shuruhinsu da ra'ayin malamai magabata a kansa ba, to hakika duk larabcinsa zai koma jahili. Allah subhanahu wa ta'ala ya shiryar da mu, Allah ya tabbatar da mu akan hanya madaidaiciya. Za mu bar magana akan wannan. Akwai wasu malaman, Abul Hussein ibn Abi Umar al-Khayyat, akwai kuma irin su Alqadi Abdul Jabbar daga cikin manyan marubuta da suka rubutawa mu'tazilanci littattafai. Wannan duka in tunda littafansu yanzu suna nan da suka rubuta, za ka iya samun fahimtar da za ka fahimta dangane da su daga cikin littattafansu. Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo ya tsare mu. Za mu tsaya a nan dangane da malaman mu'tazilawa. In Allah maɗauki ya kai mu mako mai zuwa, za mu tattauna akan hankali da matsayinsa a musulunci da kuma matsayin hankalin a wurin mu'tazila, domin da hankalin aka yi amfani a ajiye sunna, da hankalin aka yi amfani a lalata alƙur'ani. Don haka za mu zo mu ji wannan matsayin insha Allah ta'ala a darasinmu na gaba. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.